بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أسف 12 ga watan Jumada Thani, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1435, daidai da 12 ga watan Afril shekara ta 2014. Ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatun da ya gabata, Ala ya kawo mana hadisi na 18, 19, 20 dai, da dukkanin waɗannan hadisai suke bayani dangane da hukuncin fatan dabba idan an jeme ta. Inda hadisin farko, hadisin Ibn Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce manzon Allah tsira Allah tabbata gare shi ya ce, Iza gal ihabu faqad tahura. Duk sanda aka je mafata, hakika wannan fata ta tsarkaka. Ruwayan Ibn Abbas wajen malamai huɗu kuwa cewa yi annabi a ihabin dubiga, duk fatan da aka je ne wannan fata ta zama tsarkakakkiya. Amma ruwayan Salamata bin Muhabbikin cewa yayi annabin rahama salawa wa salamuhu alaihi ya ce, dibaku juludil maitati tuhuruha, je mai fatan dabban da ta mutu, ta wannan shine tsarkin wannan fatan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sannan hadisin Maimuna ta ce wata rana ya ga ana jan wata akuya za a kai bola, sai ce fatan ba, sai suka ce ai ta mutu ne. Sai annabi ya ce ya tahiru hal ma'u wal qaradu, ai ruwa da bagaruwa idan aka yi amfani da su wajen jima, to wannan dabba za ta tsarkaka, ko wannan fata na wannan dabba to zai tsarkaka. Waɗannan hadisai su ne waɗanda muka karanta da mala yake mana bayani dangane da abin da ya shafi hukuncin duk fatan da aka jeme ta. Ma sai dai a karatukan da suka gabata, mala ya gabata mana da bayani cewa ba dukkanin fata an jeme ya samu wannan tsarki ba, duk da an zo da lafazi na umumi. Mun gano wannan da kyau ko? Kamar yadda 'yan zahiriya suka bayyana cewa ko da fatan kare ne, haka ko da in dai an jeme shi to wannan fata shikenan ya zama tsarkakakken fatan da za a iya amfani da shi. Suka kawo dalilai da hujjoji wanda duk mun yi darasin waɗannan dalilai da waɗannan hujjoji waɗanda suka gabatar. Amma sai Malam ya gabatar mana da bayani da cewa a mazhabin Ahmad ɗan, wanda wannan mazhabi shine mazhabin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya mara ma baya, sannan kuma babban malami a Sheikh Abdulrahman Sa'adi da Sheikh Abdulaziz bin Baz wanda ya ambata cewa haka al-Imam al-Auza'i, Mubarak da Abu Thaurin da Ishaq.
Ishaq ɗan Rawiya, duk wannan shine fatawansu cewa ana magana akan da dama ya halatta a ci namanta ne, sai ta in an je ma wannan fata to shikenan fatan a sarki. Tare da cewa za mu zo da sharhin Ibn Atiyya Muhammad Salim, za mu zo za mu ji ya ɗan maida mana ɗan hannu agogo baya kaɗan don ya ƙara nagan wancan fatawa yayin da ya kamata a waje hadda ita. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Ya zo cikin sharhi Tirmidhi, al-Imam al-Amin ash-Shanqiti, inda yake cewa wa huwa alladhi yaqbalu at-tathhir wa yusammihi al-ulama bil mutanajjis asluhu tahir. Da yake Malam Shankiti malami ne ƙwararre na usul, shi yasa sai kawo maka ƙa'ida sai ya assala ma hukunci a ƙarƙashinta. Yake ci al'amarin nan da ake ta tattaunawa a shi ne al'amarin da malamai suke cewa almutanajjisu asluhu tahir. Yanzu ita wannan akuya ko saniya ko raƙuma da ta kwanta ta mutu, kafin ta mutu asalinta mene? Tahira ce. Amma yanzu da ta zama najasa, shine almutanajjis, wanda ya riga ya najasa, amma asluhu tahir. Kuna gano wannan da kyau ko? Shine malai cewa huwa alladhi yaqbalu at-tathhir, shine wanda idan da za a komo da baya a ce za a tsarkake shi, to ya ansan tsarkin. Ku gane misali ko? A kongo kon baya ne ba na haɗa mana ne domin Hausan naka yi iya ansan fassara. Malai cewa tatahir, irin wannan shine wanda yake karɓan tsarkakuwa da malamai suke cewa mai najasan da asalin shi mai tsarki ne. Misali, riganka ya asalinta mai tsarki ne, sai yaro ya maka fitsari, yanzu rigan najasa ne ko mai najasa ce? Idan aka wanke fitsarin, rigan za ta tsarkaku? Haka kenan in ka fahimci wannan da kyau, kamar shaƙiƙi yana karkata ne akan fatawan sai dabban da dama asu a tahira, asalinta mai tsarki ne, sannan in ta mutu najasa ya ɗan faru da ita daga baya, to shine zai amfani. Amma in ya zama asluha najas, kalkalbi wal khinziri wal himar wa ma shabahahum. Kun gano wannan? Da waɗannan gayyan da ‘'yan ajinsu baki ɗaya da aka hana, to dama asali ai najasa ne, ba ka da yadda za ka tsarkake su. Ka da yadda za ka tsarkake kashi, a ce ga gun kashi an yi, in dai ko za ka tsarkake sai dai ka kawar da. Domin shi asalin shi menene? Najasa ne shi. Kuna gane wannan da kyau ko? Asalin shi najasa ne. Domin najasan ai ba zuwa ta ta same shi daga baya ba, inda najasan daga baya ta same shi kenan za a iya tsarkake shi. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce walakin waqa'at alaihim najasa, asalin abin mai tsarki ne, najasa ne ta fada shi daga baya, aw waqa'at fihi najasa, ko najasa ta shiga cikin shi. Mala ya ce fa hukmu bi kaunihi mutanajjisan la fahakama, to irin wannan abin sai aka yi mai hukunci bi kaunihi mutanajjisan, najasa ne la najisan, ba shi kai ne najasa ba. Kun gano wannan? Tufafinka da aka tsula ma fitsari, wannan mutanajjis ne, amma shi fitsarin fa najasun ne shi. Kuna gano wannan da kyau ko? Yanzu malam na sai ya tantance maka ne mai tsarki da najasa ta biyo baya a kan shi, da kuma wanda asalin shi dama najasa ne da ya ƙara najasa kuma.
Ai anna hu fil asli tahira. Mala ya ce tsuran abun a karan kanshi mai tsarki ne, walakinnaha tanad bi wuqu'in najasati fiha aw alaiha. Ko dai aka samu najasan daga baya ta sadado ta fada, ko kuma dai shi ya fada ma najasan, domin asalin shi mai tsarki ne. Mala ya ce fa thawbuka masalan, misali tufafinka, fil asli huwa tahir. Tufafin jikinka asali mai tsarki ne. Walakin iza waqa'at alaihi qataratu bawlin, amma idan aka zuba ɗigon tsari a kai, aw qataratu damin, ko ɗigon jini a kai, najasun. Jini da najasa ba ne? Tufafin ya zama mai najasa ko? Fa innana naqulu innahu mutanajjisu, sai mu ce lallai wannan ya najastu, mutanajjasun, an najastar da wannan tufafin. Wa hakaza al-halu bin nisbati lil bisar. Qala ce haka halin zai kasance dangane abin da ya shafi shimfiɗa wal da kuma abin da ya shafi gado. Fa innahu fil asli tahir, a asali wannan mai tsarki ne, walakin idza waqa'at alaihi najasa, sai dai idan najasa ta sauka akan wannan ko wannan gado naka. Kana wannan da kyau ku? Kal bauli wa dami wa nahwi zatika, kaman jini, kaman fitsari da makamantan wannan, fa innana naqulu tanajjasa. To a nan sai mu ce kaga wannan abin ya riga ya kamu da najasa. Fa hadha an-naw'u ath-thani huwa alladhi yabhathu al-ulama rahimahumullah. Wannan nau'i na biyun shine malamai ke magana akan shi, ba wanda asluhu najasun ba, sai dai wanda asluhu tahir. Kun gano wannan da kyau ku? Shine in dabban ta mutu to sai a ɗauko hadisin jima. Kuna gano wannan da kyau ku? Nan wannan kamar yana ƙara ƙarfafan bayanin da ya gabata ne, amma ta hanyar zuwa da wasu bayanai na hikima. Allah ya sa mu dace. Malam sai yake cewa fihi kaifi zalatin najasa, sai zama cikin hadisan an zo an najasa, wasababu fi zalik anna Allah, shine malai ce wa sababu fi zalika anna Allah aujaba alaina fil makan. Allah madaukin sarki ya wajabta mana tsarkake waje wal badan da jiki wa thawb da kuma tufafinmu. Wala yusalli musalli illa idza kana tahir badan. Ba ta yadda za a bar wanda zai zo yin sallah ya sallah kowaye sai ya zama yana cike da tsarki na jiki wa thawb da tufafi wa tahirul badan, tahirul thawb, tahirul makan. Waɗannan sai sun zama suna cike da tsarki. Wa hina idin idza kana makanuhu mutanajjisan, ta irin in ya zama wajen da mutum zai yi sallah ko zai kowace ibada ya zama waje ne mai najasa, aw ka buhu mutanajjisan, ko ya zama tufafin mai najasa ne, aw kana badanuhu mutanajjisan, ko jiki ya zama mai najasa ne, to kun ga bayan da za ibada ta karɓu sai an farma waɗannan wajeje da cikakken najasa. Gano wannan da kyau ko? Amma asalin wajen ai mai tsarki ne. Kun gano wannan? To kamar yanda ita akuyar ko saniyar ko raƙumar ai asalinta mai tsarki ne. Najasan daga baya ya zo. To bayan da za a yi amfani da wannan sai an tsarkake wajen. Shine sai a ce ga kayan jiman ruwa da kuma ga ruwa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma in ya asaluha najasun, asalinta dama najasa ne, ba ta inda za ka yi ka tsarkake shi, ba zai tsarkaku ba. Allah ya samu dace. Malai ce sharhu Bulugul Maram li Sheikh Atiya Muhammad Salim.
Cikin da babban malami Atiya Muhammad Salim ya ma littafin Bulugul Maram, ya ɗauko bayanin daga farko yake cewa: انتهى المؤلف من إيراد ما يتعلق بآنية الذهب والفضة. حقيقة marubucin Bulugul Maram Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, a bayan da ya ƙare bayani dangane da abin da yake da alaƙa da kayan amfanin yin kullum na zinare ko azurfa, انتهينا من الشرح على سبيل الإجمال, mu ko muka yi ƙarin bayani gwargwado a taƙaice. Wantaƙala ila awanil da shi malam sai ya komo zuwa ga abin da ya shafi kayan amfani na yau da kullum amma na fata. Wa awanil jild al-mashhura annaha kanat fi sabiq tusta'malu lil ma. Mala yake cewa kayan amfanin yau da kullum wanda ya riga ya gabata a caccan baya, to na fata ana yi ne domin amfani wajen tattara ruwa waje ɗaya. Alƙurba wal muzada sunansu kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Yar salka da kuma babbar salka wanda ake tara ruwa domin amfanin yau da kullum. Walakin al'an asbaha tusta'malu fi ma huwa a'ammu min zalika. To amma a yau kayan amfani da ake da fata ya waye gari ya wuce tunanin haka. وقد تختفي القربة ولكن لا تختفي الأنواع الأخرى، فهناك من الأدوات الآن. ما ya ce to har ila yau akwai waɗanda suke amfani da waɗannan abubuwa wajen tattara ruwa, amma kuma akwai wasu nau'uka da dama wanda ake da fata wanda sun wuce a ce an yi randan fata ko kofin kuma gora na fata, duk ya wuce wannan. Ce kamar yanzu muna da alhaƙa'in kukuna, jaka na ne na fata, wa ba'd albisa, akwai wasu daga cikin tufafi wanda za a tufafin jiki na fata, wal ahziya, da kuma irin abin da ake saka wasu abubuwa da za a riƙe a cikin shi. Shi ba jaka ne irin na mata ko jaka irin na matafi da sauransu. Shi wannan abin an yi shi ne don ya zama mariki ga wani abu. Ku gano wannan da kyau ko? Sai ce wal akhdhiyati wal kamarat. Yanzu ka kalli jakan kyamara, mafi yawanci da me ake yi? Da fata ake yi. Wa ashiyawul adida, malik wasu abubuwa ma masu yawa, kama yumkin an tusta julud fil firash, kamar yadda zai yiwu kaga zanin gado ne amma an yi shi da fata. Mun gano ku ala qismain. To shi wannan abubuwan da ke yin shi da fatan nan to ya kasu gida biyu ne. Ludul muzakka, akwai fatan dabban da aka yanka, wa juludul maitati, da kuma fatan mushi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ko dai dabban an yanka aka cire fatan aka je ne, to kaga wannan ba a da mishkila in dabban ana ci. Sannan na biyu, in dabban ana ci aka cire fatan bayan ta mutu aka je ne, kaga wannan la iskala. Amma sai zama a'a ba haka ba ne. Kana wannan da kyau ko? Dabban dama ba a cin namanta sai aka yanka, kaman kare ne sai aka yanka, ko kaman kare ne sai ya mutu. Shin wannan aka je ma fatan zai ɗauki hukuncin tsarki? Kuna gane wannan? Shine malam zai ɗan tattauna mana. Fal juludul muzakka tahira bi zakka. Malam ya ce fatan dabban da aka riga to wannan fata ne mai tsarki in an kalli hukuncin asalin. Ku gano wannan da kyau ko? Lura da hukuncin asalin ya tabbatar da me tsarkin. Malam ya ce wa juludul muzakka tahira bi zakati asliha tadbaghu wa tusta'malu bi ayyati halin min al halat. Malam ya ce za a je ne Za a yi amfani da wannan fata ta kowane irin hali, da an riga an ka dabba. Walaysa fiha bahasun inda al-fuqaha. Mala ya ce malaman fiqh ba su da kes da wannan. Innamal bahasu fi ma huwa maita. Sai dai suna da magana ne a ce dabban da ta mutu. Mun gano wannan da kyau ko? Wa ma'anar maitatu, mala ya ce ma'anar da ta mutu kuwa, ma lam yudrika shati ta mutu duna an tudbaha, aw al-baqara aw an-naqa aw ay haywan. A ce irin wannan akuya, tinkiya, saniya, raƙuma, gada da sauran dabbobin da ake cin naman. Hadha al-bahr tanawul jild ma'qulul laham. Yace wannan ba ana ne akan ma fatan dabban da ake cin naman. Kun fatan in dabban ta zama ba a cin naman ta kuma, wannan wata qadiya ta daban. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ta zama qadiyya ta daban. Wa yalhaqu bihi jildu ma la yu'kalu lahamu. Sai ce to amma binciken na malamai har yana kai zuwa ga dabban da ba a cin namanta. Wa fi hadha al-bab bahas al-ulama hukum isti'mal julud al-maita. Malamai sun yi bayani, bincike game da hukuncin fata kushe ba da dabagi bayan an je ne. Wa hal huwa ja'izun am la? Shin wannan yakan halatta amfani da wannan fatan ko a'a? Wa hal yanfa'u dabagu am la? Shin jima na amfani irin wannan ko baya yi? Bi sifatin am al bahas fil julud mun fil maitati. Yace hukuncin da malamai suke magana akan jima yana fada alaka ne da mutuwa. Wannan da kyau ko? In dama yankawa aka yi, ai wannan ma ba kes a kan shi. Ku gano wannan da kyau ko? Ba yanda za a yi dama ka yanka dabban ka, ka feɗe, ka cire fata, za ka iya amfani da wannan fatan ba tare da ka je ba, zai yiwu ba dama yi. Kuma dama an san ana jenewa. To amma magana akan jima na samar da tsarki, ana magana ne bayan dabban, fahimci wannan, bayan dabban ta mutu shine maganan jima da zai samar ma fata da tsarki zai taru. Amma wa ma a da zalika ko Allah ba da shi ake ba. Ana fahimtar wannan da kyau? Ina son ku saba da irin yadda malamai ne suke magana ko maganganu masu faɗi na ilimi, da ƙarshe maganar da suke son su gaya maka ƙwaya ɗaya ne tak, amma za a zo maka da magana guda 20, duk sai ka fahimci wajejen kowanne a tsana ba cikin haddaji da shirme ba, sannan sai ce mu ga maganan da muke yi. Allah ya taimake mu. Shine sai mala yake cewa atul muzakka wa ghayruha min al-an'am. Kaga akuya da aka yanka ko wacce ba a yanka ba, ayyan kanat, ko ya take, laysa fi juludiha bahas, ba a magana akan fatan, li'anna jilduha tabi'un li lahamiha, saboda fatan na bin hukuncin naman ne. Aratta an ta'kula al-jild, in kana son ka ci fata, laka an ta'kuluhu, ka dama ka babbage ka ci abinka. Wa in lam ta'kulhu falaka an ila, in ba za ka ci ba ko, to ka da dama kai buzu ko kai jaka ko kai takalmi ko kai duk abin da kake da bukatan ka yi da shi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. Malik fa baqiyatil maita wa ma la yu'kalu lahamuhu. To yanzu abin da ke ai magana akai shine, tunda mun ji dabban da aka yanka ga hukuncin ta ko, to abin da ya rage dabban da ta mutu da dabban da ba a cin namanta. Kun ga ko? Akuyanka ne ta mutu ko saniyarka ta zama najasa, to ya zaka da fatan? Za ka haɗa kai asara duka ne? Sai shari'a ta ce in dai su ne wanda asalinsu ne, najasan ya zo ne sakamakon mutuwa, to za a iya cire fatan a yi amfani da shi. An fahimci wannan?
To amma dabban da ba a cin naman ta fa, kun gano wannan? Sai zama an yanka dabban zai halattar da naman? Jema fatan zai halattar da fatan? Ku gano wannan da kyau ku? Tun da dama ya ce ai fata abin hukuncin naman ne. Ana lura da wannan ku? Allah ya shiryar da mu. Ma'ana ya ce kama lau ji'ita ila asad. Misali sai ka samu zaki wa dhabahatahu, sai ka yanka zakin, wa akhasta jildahu, sai ka fede ka cire fatan shi, wa dabagtahu, sai ka jeme fatan. Hal yadkhulu ma'anan amla? Shin yanzu wancan fatan na zaki, zaki ne hukuncin cin naman shi? Haramun ne, saboda yana da na, kun gano ne, yana da fika, yana da kumban farauta. Kuna gane wannan? Haramun ne. To ka same shi kayanka, har ka cire fatar ka je ne. To shin yanzu wannan ya halatta maka ka ɗauka a matsayin abin da zai zama mai tsarki kai buzu ka zo kai sallah? Mun gano wannan da kyau ko ba zai yiwu ba? Mala ya ce allazi yahummuna ibtida'an an nukhrija juldul muzakka. Mala ya ce abin da yake mafi mahimmanci a wajen mu nan ware, Mala yana ɗauka mu kamar 'yan Islamiyya ne, mu ware dabban wanda fa aka yanka banda ita, ma'kulatul laham, wanda ake cin nama, mu ware wannan anil bahasi, ba wanda muke tattaunawa ba. Wa nabqa fi da'irati juludil maita, sai mu tsaya a da'iran fatan makoshi, wa ma yalhaquha min ghairi ma'kulil lahami, da kuma dabban da ba a cin namanta, shi muke son a kiyaye. Wa uridu bi hadha at-taqsim alla natasha'aba fil mawdu'. Malai ce abin da yasa muke gane mu ware wani domin kar mu kosar da bayani a cikin ma'ana dan taƙaita bayani ya isa. Wa qad zakara sharih huna wa ghayruhu sab'ata mazahib, amma mala ya kawo mazhabobi guda bakwai fi hadhihi mas'ala, akan wannan mas'ala, walakin la yahummuna kasratul mazahib. Mala ya ce mu a yawan mazhabobi ne ya dame mu ba, wa innamal ladhi yahummuna dilalatul nusus. Mala ya ce mu abin da ya dame mu shine dalilan nasoshin, ba yawan mazhabobin ba. Alladhi jaa bihal muallif, wanda wannan marubucin littafi ya zo da bayanin, wa mawqif al-a'immatil arba'ati minha, kuma matsayin manyan limaman musulunci guda huɗu, wan nihayatu allati natawassalu ilaiha, nan ne ƙarshen bahasin ko shine abin da ya dame mu. Kuna gano wannan? Ba a ta kwararo mazhabobi sun ce a dilalatul usul, dilalatul nusus, wannan shine kadai ya dame mu. Allah ya sa mu dace. نأخذ الحديث الأول وهو عن ابن رضي الله عنهما قال. To bari mu ɗauki hadisin farko, hadisin Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza dubigal ihabu faqad tahura, shine ko? Akhrajahu Muslim. Wa inda al-arba'a ayyuma ihabin dubiga. Ai hadisan guda biyu kenan ko, cewa duk fatan da aka je ne wannan fata ta zama mai tsarki. Lahazu tartib al-mu'allif al-hukm Hakim. Mala ya ce kai, dan Allah ku lura da irin ƙungiyan bayanan da malamin ne ya kawo cikin hikima. Idza dubigal ihabu, in aka je mafata, sai kawo da al alifin da lamun huna lilistigraq, ce wannan alifin da lam na istigraqiya ne, ma'ana ya shiga da duk wata abin da za a ce mafata in aka je mi, in dai suna wannan fata na wanda aka yanka ne, na wanda ba a yanka ba ne, ana ci ne, ba a ci ne, menene dai fata. Kama ce duk mutum ya zo musulmi ne, kafiri ne, kun gano wannan da kyau ko? Mutum ne ko ba mutum ba ne?
Mala ya ce walam yastasni, bai togace ba. Ayi nau'in min al-ihab, duk wani nau'i na fata, fadalla ala umumil ihab. Wannan shi nuni cewa kowane fata ne. Wa kalmatu ihab kama yaqulu al-ulama, yaqulu ulama al-lugha, tutlaqu ala jild qabla dabgihi. Shi mun karanta wannan a baya. Ihab malaman larabci suka ce shine fata kafin jima. Fa iza dibiga la yuqalu lahu ihab. In an je ne yanzu ba ihabu ba, menene? Jildi ne. Kun gano wannan da kyau ko? Idza dibiga al-ihab ay alladhi qabla ad-dab samma ihaban, fa idza dibiga faqad tahura. Ana jimi shi ya samu tsarki, idan huwa qabla kuna najasan, kafin jima shi najasa ne. Fal kalamu idan fil maitati. Malai ce to duk ma maganar da yake cin hadisin ana magana ne akan fatan mushi. Bi annal muzakka tahira bi jildiha wa lahamiha wa qad akhrajnaha min qablu. Malai ce mun ware wannan domin duk dabban da dama an yanka to da naman da fatan mai tsarki. Idza dubigal ihab faqad tahur wa al huna wa in kana lil umum wa lil. Malai ce ko da yake alifin da lamun na al ihab ya zo ne lil umumiyya wa listigraqiyya khasatan fil maitati bi qarina. Yace amma yana nufin mushi ne da wata qarina. Ne qarinan? Mu gano wannan da kyau ko? Ya tsarkake shi. Lahu kana najisan qabla an yudbagha, ya zama najasa kafin me? Kafin jima. Shi yake magana akan shi. A ruwayat thaniya, malai ce biyu ayyuma iha, haka ya ce ko duk fa. Wa hadha sighatu umumin. Malai ce shi wannan siga ne na umumi, la tatruku shay'an, ba ta barin komi. Fa shamilat aidan ihabul muzakkar, wannan ya shafi fatan da aka yanka, wal maita kushe, wal ma'akuli da fatan wanda ake ci, ma'akuli da wanda ba a ci, lakin bi idza lam yudbagh fa huwa najasun. Sai dai karina ta tabbatar da in ba a je ne ba ya zama mai najasa. Asigatul umum qala zahiriya. To lura da wannan siga na umumiyya sai in zahiriya wa Abu Yusuf da Abu Yusuf almajirin Abu Hanifa, min ashabi Abi Hanifa rahimahullah, daga cikin almajiran Abu Hanifa Allah ya ji kansu, ya ce ayyuma biduna listisna. Yace kaga ayyuma aka ce ba a toge komi ba. Ayyuma ihad kana najisan faddiga fa innahu qad tahura. In dai mushe ne aka je ne, ko da asalin dabban mushi abin nan najasa ne, in aka je ne ta zama mai tsarki. Wa ayyuma huna tusta'malu lishatil maita. Mala ya ce to abu ayyuma a nan zai taƙaita ne ga mushen akuya, wal baqara al maita da kuma saniya da ta mutu, wal ba'ir al mayyit kuma raƙumi da ya mutu, wal kalb al mayyit mushen kare, wal khinzir al mayyit da mushen alade. Walakin al Imam Aba Hanifa, sai dai babban malami al Imam Abu Hanifa rahimahullah, akhraja min hadha al umum al khinzir. Yace kai kai kai, banda alade. Wa qala ayyuma ihabun ma'kulul laham, sai fassara da cewa duk dabban da ake cin namanta, aw ghairu ma'kul, ko wanda ma ba a cin naman, li umumi ayyuma, saboda umumin ayyuma. Wa limaza akhraja Abu Hanifa al-khinzir? To me yasa Abu Hanifa ya ware alade? Wa limaza Abu Yusuf adkhalahu ma'a umum? Ko me yasa Abu Yusuf ya shigar da alade kamar yan zahiriya, umumin ayyuma? Abu Hanifa rahimahullah huna nassun qawi. Abu Hanifa Allah ya ji kanshi ce a akwai nasi mai ƙarfi min haza akan wannan da yasa ya ware alade, wa huwa qawl, shine faɗin Allah: qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna Mai yake cewa ka gaya masu ni ban san wani abu ba cikin abin da aka yi man wahayi na abin da wani mai cin abinci zai ci da wannan abin ya zama haramun ya ci sai in mushe ne, au daman ko jini ne, ko han wanda aka yanka dabba ga kwararar da shi, au lahama khinzirin ko naman alade, fa innahu rijsun. Aya ta 145 cikin suratul an'am. Ala ci ar-rijis an-najas, najasa ne. Fa yaqulu idza kana al-khinziru fi hayatihi rijsan, sai Abu Hanifa ya ce a'a, in alade sanda yake ya zama najasa, fa kaifa idza mata, to kuma ina ga in ya mutu, aw idza dhabahnahu wa akhadna jildahu, ko mun yanka shi mun cire fatan, still dai najasa ne. Wa kaifa dibagu yutahhiru jild wa huwa fi hali hayatihi najasun, ta yaya fatan zai zama mai tsarki bayan dabban a sanda take raye ma najasa ce? Wal hayatu sababu tahara, Abu Hanifa rayuwa dalili ne na tsarki, kama ya ƙulu Malik, Imam Malik ya faɗa, al hayatu sababu tahara wal maut sababun najasa, shi ko mutuwa dalili ne na najasa. Kun ga yana kawo mana maganganunmu da muka yi a baya ko? To yanzu misali idan aka yi kawo alade nan aka wa aka ce ban da shi, shi kare sanda yake raye mai tsarki ne? Kun gano wannan da kyau ko? Shi ma haramun ne shi ma. Duk sauran su ma haka za ka kiyasta. Sai dai na alade ya fito da nassi ne karara, amma su ma suna da nassin hadisi karara. Allah ya sa mu dace. Abu Hanifa ya ƙolo, ba ya ce to kaga Abu Hanifa sai yake cewa zir wa huwa hayyun ala qawa'imihi, shi alade yana raye a bisa doron kafafun shi rijisun. Fa kaifa yuqalu idza didiga yutahhiru jildahu, to aka ce idan aka je ne shi yana raye yana tafiya yana ci yana sha an ce mai najasa, sai ya mutu ne kuma za ka ce fatan ya je tsarki. Ja Abu Yusuf kenan Abu Hanifa sai Abu Yusuf ya ce wa man qala bil umum, ma waɗanda suka goyi bayan wancan umumin, fa qalu suka ce al khinzir la jilda lahu, ai alade bai da fata. Haka ne? Alade fata. Daga sai alade bai da fata? Eh? Ya sun ce alade bai da fata. Abu Yusuf. Walakin na tahqiq an in hayawan illa walahu jild. Kwano wannan da kyau ko? Malai ce kai maganan gaskiya dai ba wata dabba daga cikin dabbobi face yana da ni da fata. Lakin al kuffar afana Allah wa iyyakum, ya tsare mu su kafirai idan zabahu in sun yanka aladansu azalu sha'ar suna ci gashin ne, wa akhadul jild ma Allah, sai su daddatsa naman tare da me fatan kawai, ba za cire fatan. Wal kalamu fil jild wa antum ta'rifuna laham ar-ra's fihi sha'ar. Ha mala yake cewa ai kuna sane maganan da muke tattaunawa dama muna magana kan fata ne. Kun san cewa naman kai yana ɗauke da me gashi. Wa minan nas man sha'ar, daga cikin mutane akwai wanda suke gyara gashin wa ya akulul jild. Kun gano wannan da kyau ko? Ya ci fatan shi ma'ar ra'as. Idan hal lil khinzir jildun am la? Fata kenan ko bai da shi? Hatta kai anna lahu jildan. Malai ce a ƙashin gaskiya alade yana da me? Ta da fata a jikin shi. Kenan sa Abu Yusuf da suke ƙoƙarin ko can ba su da wani dalili, tunda Abu Yusuf baya cin alade. Kun gano wannan da kyau ko? Gaya mai za a yi. To ko da gaya mai za a yi bai da yanda zai Musa wannan al'amarin. Yana da shi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. In ka je ka samu wanda ya iya gyara akuya ko rago, in ya gyara a tsanamin aka gama, suka samar da ni, sai ga naman kamar ma bai da ni.
Akuyan kamar ba ta da fata, kuma tana da shi, an shigar da shi ne. Amma shi ma alade na da fata. Allah ya sa mu dace. Idan qawluhu fi hadha an-nas ayyuma wa akhara bi hadha al-umum az-zahiriya, sai ɗan zahiriya suka ɗauki wannan lafazi na ayyu kale akan shi. Wa ma'ahum Abu Yusuf min ashabi Abi Hanifa rahimahullah, daga ciki akwai Abu Yusuf almajiran Abu Hanifa, shi ma ya mara masu baya. Wal Imam bi nafsihi akhraj al-khinzir, amma shi ko Imam kan shi ya ce banda alade. Bi nassin akhar, ya zo da wani nassi ne fitar da shi, la bi hadha nas, ba da nassin ayyuma ihabin ba. Wa hadha nassun yashmiluhu walakin al-Qur'an yakhruj. Abu Hanifa ya ce nassin ayyuma ihab a shigar da alade, amma nassin aya kuma ya fitar da aladen. Li'anna wasfuhu halal hayati bi annahu rijis, ya ce li'annahu wasafahu, saboda Qur'ani ya siffanta alade yana raye cewa najasa, to ko ba yanda za a yi ya mutu ya zama mai tsarki kuma. An fahimci wannan da kyau ko? Qala rahimahullah an Salamat ibn Muhabbiq radiyallahu anhu qala, hadisi na uku ko? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dibagu juludil maytati tuhuruha, ya ce sahahu Ibn Hibban. Qawluhu ayyuma ihabin dubiga wa qad dubiga al-ihab faqad tahura fa yabqa al-ihab ala umumihi, ya ce wannan yana shigar da a bisa umuminta. Wa yahmilu qayyidul hadisa bi qaidil maitati, ya ce to amma sai a ɗauki waɗannan hadisan gaba ɗaya da sauran fatin baki ɗaya da ƙaidin cewa fatan da dabban ta mutu. Wa hadha allazi anainahu fi awwal al-bahth, halace shine abin da muka bayyana a farkon bincike. Allahu ta'ala a'lam. Kaga dai duk wannan bayanin da iya Muhammad Sani yayi shine wanda malai mana a baya, sai dai ya ƙara jaddada mana cewa dabban da ake cin namanta ta mutu, banda dabban da ba a cin namanta ko da an yanka ne, ballantana kuma ƙara najasa. Jama'a muna fahimtar wannan ko? To bayan sai karkare waɗannan bayanai kaf, sai kuma ya ce hukumu aniyata ahlul kitab. Menene hukuncin kwanuka na kafirai? Wani zai ce da alga ta malam, ni na ji na shiga wani shagon sai da abinci na kafirai, kuma kwanan su ne suka dafa suka kawo na ci abinci, to me hukuncin wannan? Shine ana maganan aniya na kafirai da zaka ji hukuncin shi a nan da ƙaidi ɗaya. Kafiran nan suna cin alade. In ba cin alade, ku kiyaye wannan, ko kare ko duk dabban da aka hana, to wannan kawai ba matsala, za ka yi cin abinci a kwanan su. Amma kana da yaƙini suna dafa alade ko kare da sauran dabbobin da aka yi tsawa wajen cin naman su, to wannan shi ne aka zo ka ji hukuncin shi a nan. Kuna fahimtar wannan da kyau? Shi sa za ka shiga shagon sai da abinci na kafirai su kawo ma abinci ka ci, sai dai in ka san suna sai da naman kare ko alade ko jaki ko biri da makamantansu, to a nan ne in ka shiga sai ka yi sai ka bincike sha'awar naman me yi, shi da ka riga ka sani. Wanda ke rayuwa a nan arewacin Najeriya zai ci, a to ba sai ka je wani shagon ba, in ka je kudu duka haka suke, sai ka fara cin abinci. Ko ma wani lokacin ka je ma kana binciken su ko sai su ɗauke ka ba gidaje. Haka ne ko ba haka ba ne? Su wannan irin mashirmanci ne. Yanzu har ana irin wannan binciken yanzu, ganin suke kawai a cikin. Da wannan ne na ji wani bincike da aka yi, an yaɗa binciken a tashan VOA Hausa, cewa ana fahimtar wasu cututtuka da ciwuruka Yaɗuwa a kudancin ƙasar nan yana da alaƙa da komi da su. Kun gano wannan? In gaji shari'a ta ce kakkaci kaza ko, akwai dalili. Wala akwai dalili. Akwai wanda za ga a cikin su kawai ya gashin kanshi na in iska ya kaɗa kawai ya kwashi rabi kawai ya tafi da shi. Lalura shi ƙarshen ta mushe da yake ci ne, ko nama da shari'a ta hana cin naman kaman jaki, kaman alade da sauransu. Shi suna amfani da abubuwa iri-iri wanda shari'a ta hana kuma yana masa illa, amma ta irin nasu har yau ba su gano abin yana da illa da gare su ba. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa irin cututtukan da ake da shi a nan arewa, in ka je kudu sai ka ga wasu iri ne daban kuma suna da waɗannan ɗin. Yana da alaƙa da wannan kwaɗayi nasu ne. Allah shi kyauta. Hadisi ne 21 an Abi Sa'alabat al-Khushani radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah. Abu Sa'alaba ya ce nace ya manzon Allah, inna bi ardi qaumin ahli kitabin. Ce mu muna zaune a garin Ahlul kitabi ne. Afana akulu fi aniyatihim, yanzu mun samu ma iya cin abinci a cikin kwanukansu? Qala la ta'kulu fiha. Annabi ya ce kar ku ci abinci ciki illa Allah tajidu ghayraha, sai in da ba ku samu wani ba. Kaga ba abincin sa aka hana ci ba, a kwanan ne. Saboda ba mamaki an riga an zuba mu wani alade ya cinye naman, sai aka bar dagwalan aladen sai aka zuba maka abinci a kai. Kaga ko baka ci naman alade kai tsaye ba, ka sha roman alade. Ka sha ka ce ka je da na a zuba maka. Gano wannan? In ya zamanto babu wata, baka da wani, fagsiluha, sai annabi ce ku wanke, wa kulu fiha, kwa samu kun samu ku ci abinci a ciki ba matsala. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Jama'a ku ji addinin musulunci abin da ba a yi magana kai ba babu shi. Ke sa mutum ya karambani ya shigo da wani abin da ba shigo da shi ba, musulunci ba zai karɓa ba. Ko ya fitar da abin da musulunci ya shigo da shi, musulunci ba zai yarda ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ana aje komi a musulunci a mahalli. Duk abin da ya saba ma mahallin shi a musulunci ba zai karɓa ba. Allah shiryar da mu. Malai ce tarjamatul rawi, ɗan takaitaccen tarihin marwacin wannan hadisi. Malai ce wa huwa Abu Sa'alabat al-Khushani, sunan shi Abu Sa'alaba al-Khushani, sahabiyin mashhur. Wannan sahabi ne shahararre bi kunyatihi, wanda ya shahara da alkunyan shi Abu Sa'alabat al-Khushani. Abu Sa'alaba wannan ai menene? Alkunya ne, ba suna ba ne. Wal Khushaniyu bi dhammil kha al mu'jam, a ƙarami mai ruwa kai mata damma, shinin mu'jama da shin mai ruwa mai ɗigo uku a sama, maftuha da za ka yi mata fataha. Nun, sannan sai nun guda da ke gaba, ita kuma ta nasaba ce. Malai ce nisbatun ila Hushain, ana mai nasaba zuwa ga Hushain bin Namir min Quda'a. Akwai wani mutum mai suna Hushain dan Namir daga kabilan Quda'a, shine wanda ake danganta su zuwa gare shi. Huzifat ya'uhu inda nasab, sai aka kauda wannan ya'un din yayin nasaba. Malai ce ikhtulifa fi ismihi wa ismi abihi, malamai sun yi saɓani game da haƙiƙanin sunan shi da sunan mahaifin shi, ikhtilafan kathira, saɓani mai yawan gaske. Wa zakara al-hafiz Ibn Hajar ya ce anna al-akthar ala anna ismuhu Jursum bin Nashir. Mafi yawancin malamai na tarihi suka ce sunan shi Jursum ɗan Nashir. Wakila wasu suka ce bunu Nashib al-Khushani.
A Jursum ne ɗan Nashib. Mun gane al-Khushani. Wa qila Ibnu Nashim, suka ce ɗan Nashim ne. Bayan Abu Sa'alabatin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abu Sa'alaba ya yi ma annabi mubaya'a bai'atar Ridwan, da shi ake bai'atar Ridwan. Wa daraba lahu bi sahmihi fi Khaybara, bai je yaƙin Khaybara ba, amma annabi ya ware ne nashi kasan na ganima. Wa arsalahu ila qaumihi fa aslamu, annabi ya aike shi ya je ya samu mutanen shi ne masu wa'azi, kuma ya duk garin suka musulunta. Wa huwa min ahlil badiya, yana daga cikin mutanen karkara, yu'tamadu sayd, wanda yana rayuwa ne ta hanyar farauta. Walahu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya tambayoyi masu yawa da yi ma annabi. Minha hadha su'al, daga ciki akwai wannan tambaya an aniyat ahlul kitab, dangane da tambayoyin da ya yi, to akwai magana akan hukuncin kwanukan kafirai. Wa ba'dahu su'al an sayd, akwai kuma tambayan da ya akan nazala Sham. Abu Sa'alaba da ƙarshen rayuwar shi ya koma ƙasan Sham, ya roto hadisi 40 a rayuwar shi. Warawa anhu ibn al-Musayyib, ibn al-Musayyib ya karatu a wajen shi, da Abu Idris al-Khawlani, da Jubair ɗan Nufayr, da al-Imam Makhul. Wa mata biha sanata 75, lokacin da ya koma ƙasan Sham a can ya rasu, yana ɗan shekara 75. Ya rasu wa huwa sajidun, yana sujjada a lokacin da yake sallah aka zara ran shi. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mashi yarda. Kun ji wasu bayan Allah su kuma. Kun gano wannan da kyau ku? Mata wa huwa sajidun. Wakila aka ce mata bi zamani Muawiya, ya rasu a zamanin khalifancin Muawiya ne. Qala ibn Abdul Barri, ibn Abdul Barri ya ce wa huwa aksar. Wannan shine mafi yawancin bayanan da malamai suka yi dangane da lokacin da Allah madaukin sarki ya yi ma wannan bawa ya mashi rasuwa. Ina fatan mun gano wannan da Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To mai tambaya na farko yake cewa mutum zauna ya ci abinci tare da kafiri a kwano ɗaya? Kun gano wannan da kyau ko? Ya kasance kila yana sa hannu kana sa hannu, ko yana jefa cokalinka. Kun gano wannan da kyau ko? Halatta, ya halatta. In ya zama hannun shi ba wai sai ya ɗauko naman karen shi ko aladin shi ya ci sannan ya sako maka hannu a cikin kuma abincin ku na gayya. In yana yin wancan to bai halatta ba. Da aka ce innamal mushrikuna najasun, ta me ta ma'ana ce. Kun gano wannan da kyau ko? Mun karanta a baya, abincin sai zama na kafin kuma kai kana jin yunwa. Kun tuna? Ya zo da abincin bayan da ka iya sai ka sa hannu ka ci, da dai ba za ka jar mutu ba. Sai zama abincin naka ne kuma kana son ka taimaka mai ya ci, kuma in ka ce sannan ka ci, ko kuma ka ce bari in ci sannan in rage maka, kyama zai shigo ya gane cewa kana kyaman shi ko wani abin da ya kama da haka, da awa ba zai yiwu ba. Shikenan sai ka ce mai kusa, domin ka isar da nau'i na da'awa da za ka yin abin da ya kamata. Ka san mutum da ya iya da'awa, maimakon ya kira sai ne sai kore. Kun gano wannan? Ita da'awa jama'a ba fa karatu ba ne, ko in ce karatu ce mai zaman kanta. In baka je ma ba dan kana hasashen ai ga yanda ake yi, ba za ka iya yi ba. Kun gano wannan? Yan sai ka ce to a bismillah John mu ci, sai ku ci abu ba tsaf, sai ga baka kyaman shi. An jima an gazo da kalmomin wa'azi zai ne sai karɓa, khalas. Za mu zo mu ji sharhin wannan da izinin Allah karatun da zai biyo baya. Mai tambaya na gaba yake cewa kowane jini ne yake da Ai ya riga ya kaidi ana ce damun masfuh. Ga mun karanta. In an yanka dabba ba suna tara jinin su je su hanta wuya ba, wannan shine najasa. Amma in ba wannan ba la yakuna najisa, bai taɓa zama najasa ba. Mun riga mun yi bayanin wannan abu aya, sannan a yau ma ya riga ya faɗa ai. Amma kai ne ka ɗan ƙuje jini ya zubo, ko a ce mahauci ya yi aikin nama, jini ya ɓata jikin shi, wannan ba zai taɓa najasa ba. Abin da yake najasa shine wancan jinin da suka ba tattara shi, daskar da shi, su za su yi amfani da wannan shine najasa. Ina fata mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To, wani tambaya dai ni ina ganin kowa ma zai yi amfani. Wai malam mutum ne cire fata ya je ne, wai zai iya siyarwa? A ya ba da kyauta ko ya yar. Koko, naka ne ko mai tsarki ne, wai zai iya siyarwa? A'a. Yanzu takalminka kana son kuɗi za ka iya siyarwa? Ka ba da wannan a can. To mai tambaya ce riga ka yar jacket ko belt ko wallet ko abin da ya kamata a fata, mai hukuncin shi? Abu ne mai tsarki. Mun gano wannan da kyau ko? Amma ya ke belt ya wannan da fatan jaki aka yi, to kakka siya. A kawai kaga belt na fata ka siya ka sa, shi ke ba ruwanka. La tasalu an ashiya. Amma in ka na jakin ne ko na karen ne ko na aladen ne, ko kuma ka ce maka wannan da fatan zaki aka yi ko da fatan damisa aka yi, wannan bai halatta ba kenan. In ya ka fahimci karatun da aka yi, tunda an riga an sanar da kai su kuma waɗannan dabbobi ba a ne ba a cin naman su. Ake nan ko da wasa ba za su taɓa halatta ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma kar ka je kana tambaya, kaga abin da yake so siya kawai, amma in ya bayyana maka fa shikenan kawai sai ka kauce ma wannan. Allah madaukin sarki. To shi ne tambaya ne ko cewa yayi kaman fatan maciji wanda shi ya riga ya bayyana, wanda ko ka yi tambaya ko baka tambaya ba gashi na fili, ka kauce mai shi ya kamata. Wanda ma mugun neman mu kai alkaba ya haɗa mutum da fatan maciji. Kun gano wannan da kyau ko? Fatan maciji ne ya haɗa ka da shi. Ko ku zama kama ga shi kuma wani kawai abin da yake sha'awa kenan, kawai ya sawa hula da fatan maciji, ya halatta ba. Da shi kuma wannan cewa idan ya zama ba sallah za ka yi ba, takalmi ne aka yi da fatan waɗancan abubuwan, gobe ka ce a'a ai shi najasa ne. Kawo misali a ce za ka kullo kashi aljihunka, in zo sallah sai ka cire ka aji a waje. Ka zai ci wannan da kyau? Ba zai yiwu ba. Shi ne najasa ne ko ba ka ba shi, ko a wajen ibada ko ba wajen ibada ba. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Ai shi musulmi duk abin da aka hana shi a nan, a can ma an hana shi. Ka lura? Ba za ka yi mu'amala da wani kwata-kwata an ja maka layi. Kaman giya, ai ba shan ta ba ne kaɗai laifi, duk abin da yake da alaƙa da ita. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ni a zato na wannan tambayar na ansa ta. Kun gano wannan? Jinin da ake magana an haramta amfani da shi, ake mai najasa, shine na yanka da ake tarawa a ji a hanta wuya. Amma jinin da ka kuje a jikinka, ko jinin da mahauci ya aikin nama jikin shi ya fashe fashe da jini, sai dai a ce ana kyaman saboda karnin jini. Kun gano wannan da kyau ko? Amma wannan ba najasa ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda an ne wanda yake damun masfuh, saboda ne wancan abu ke mashi. Amma jinin da ke jikin mahauci ai ba najasa ba ne. Sai da ce ana ne ana kyama. Kamar muna cikin bayanan nan na ansa wannan tambayar. An fahimci wannan da kyau ko? Amma mutane ne faɗa maganar da suke son su faɗa, kuma maganar da suke son su faɗa ba da ka suke faɗin shi ba.
Yana cikin littafin Izziya ne. Malamin Izziya ne kawo bayani yake cewa jini in bai wuce fa kwandala ba. Ku gano wannan da kyau ko? Kenan kun lura ba da ka suka faɗi ba, malamai ne suka faɗa. To amma jinin najasa ne? A'a. Me yasa aka ce jini najasa? Wancan illar. Kuma ga magana a kai. Shi ne wasu na tara jinin da aka yanka su je su dafa ko su wani abu a matsayin hanta. Jiya wani ya ce mana ya taɓa ci a nan wajen bai sani ba. Kaga wannan bai halatta. Na hansa tambayan ka? Eh, sosai kuwa. Eh. Wani ba wani abu ai. Zai yiwu ne dama mutum da zai aikin nama sai jinin bai taba shi ba? Ko zai yiwu? A jikin naman dabban ya makale a jikinta? Kaman ya? Eh. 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 Shi wannan ba komai fa. Dama wannan tsewan ma a ci shine aka hana. Ka fahimci wannan? Kamata ana yanka kawai a mai ruwa ya tafi kawai. Ina fatan ka gane wannan. Amma wanda zai fallatsa a jikinka, ko shi wanda aka yanka ne tar jikinka, ai ba najasa ba ne. Ina fatan inda akwai najasa ne, akwai ma najasa ce kenan. Kamar ya ne wucewa? Duk ɗaya ne. Sai dai je ya wanke saboda kyama, saboda ƙarni, saboda ai asalin nama akwai najasa ne. Yin zama najasa ba, ai abin da yasa aka ce najasa ne, ka ji dalili. Ina fatan an fahimta. Na. A wannan ai kai haramta mashi. Ita kaza haramun ne a wajenta? Halal ne. Si ta abincin kaji da shi. Ba matsala. Ai dama ba kaman giya bin da aka ce an haramta sai da shi. Ka lura? Amma ya halatta a kai a saida masu abincin kaji. Ba wani dalilin da ya hana wannan. Za kuma mu zo mu ji wannan a cikin karatu. Allah ya sa mu dace. Na'am. Da ne? Takalmi? Eh, in ga wani takalmin ka sai ka duba ƙasan ba da ci, inda da ci sai ka goge a waje. Sai ka shigo kai sallah takalmin ka ba wani abu. Ina fatan an fahimci wannan. Allah madaukin shi yake sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.